أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahaliccinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya gudanar da rayuwarmu cikin wannan wata mai albarka, shaharul Ramadan al-Mubarak. Gashi yau Allah ya ba mu ikon kawowa rana 3 ga Ramadan, kuma mun azumce shi cikin yadda Allah. Allah ka karɓa mana, ka ƙara mana alherai da albarkoki da ka kimsa cikin wannan wata mai alfarma. Alhamdulillahi, cikin ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan sura mai girman daraja, Suratul Muminun, wacce mun yi karatu jiya muka aje akan aya ta 63, kuma gashi Alaramma yau ya karanta mana aya ta 64. To, ta 63 nan ta nuna mana irin muguwar matsaya da majiya daɗi ba tare da sanin Allah ne ya ba su daɗin ba suke wato bishasharsu, kuma dai yadda za a musu wa'azi don su tsautu ba sa yadda, saboda Allah ya riga nuna cewa jahilci ya mamaye su, zuciyoyinsu suna cikin wani mugun duhun jahilci. In ba ku manta ba, Allah a aya ta 63 cikin wannan sura mai girman daraja ya ce, bal qulubuhum fi ghamratin min hadha. Dukka makaman da suke sake, zuciyoyin su kafirai fi ghamratin, suna cikin wani duhu na jahilci, min haza, game da wannan Alƙur'ani, duk alherinsa duk albarkarsa, su ba su da bayani a kai. Ba a yi karatun ba, ba a zauna an saurara ba, an kama duniya gadan-gadan. Amma kuma da yake duniya gidan aiki ne, ko mutum ya ga dama zai yi aikin, mai rabo ya aiki mai kyau. Allah ka taimake mu da gabatar da al'amal as-saliha, ayyuka managarta. To su kuma mayagun bayi, walahum a'malun wato min duni zalika, suna da irin nasu ayyukan da yake koma bayan mai kyau ɗin nan, shine aikin sabo, aikin zalunci. Hum laha amilun, su game da wancan irin mugun aikin, to a nan suke nasu aikin, si ta yi ai ta wa'azi, sa tuba yau, sa tuba gobe, to ai sai da rabo. Allah ya ce hatta idza akhadna mutrafihim, har ta kai jallin idan muka kama majiya daɗinsu, mawadata, wadatar samun mashashen dukiya, mulki ne ko ma menene. To idan Allah ya danƙe su bil azabi, da wata irin azaba a duniya, Allah ya ba da iko a kansu na kisa, dama ga tsoron mutuwa kuma ga mugun hali, ga tsoron mutuwa, don su gaba ɗaya duniya ma ita suka sani. Idahum yaj'arun, sai ga su suna kwakwazo, a ta da murya, ai ta hargowa, ihu iri-iri. To ba sanin Allah, balle su yi tasbihi su koma ga Allah. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce,
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
To, an yi musu azaba ta gargaɗi, wala Allah sa tuba, suka ƙi. Sai da aka kai makura aka yi musu kamu danƙa ta Ubangiji, suka kama kwakwazo. Kwakwazon ma wai don su yi su ce don su koya kwanta, sun yi ihun sun ɗan sarara. Allah ce la ta ji arul yau, kar ku wani ihun kwakwazo a yau, wato innakum tabbas ku minna game da gare mu, in ji Allah, la tunsaruna, ba za a taimake ku ba, ba mai kwatar ku. To kaga Ubangiji ya gaya musu haka, kaga azabar da suka ji bayaninta kuma tafi wacce suka wuto ɗazu suke iya kwakwazan. To ta Allah ya riga ya dankara musu wannan magana ta harshen mala'iku, sai aka gaya musu gafa dalili. Ci gaba.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Abin da ya ja bala'in nan da ya kai aka kama ku na ƙarshen can da aka ce ba mai ƙwatar ku, kad kanat ayati, babu shakka ayoyi na sun kasance na Alƙur'ani, tutla alaikum, ana karanta su a gare ku, wato fakuntum, sai kuka kasance dangantakarku da sauraron tafsiri da karanta aya Alƙur'ani, in an ci ku aikata aikin da Allah ya ce ga shi wajibi, farilla, suna mustahabi, ku bar aikin barna, to shikenan fakuntum, sai kuka kasance ala aqabikum tankisun, a game da bayan ku nan kuke komawa kuna ja da baya, ana ce ku yi gaba kuna komawa ba titir titir titir. To wannan shi ya kawo wannan kamun da aka muku da ba mai kwatar ku. Ci gaba.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Mustakbirina bihi, Allah na faɗan laifin wato 'yan duniya masu Alƙur'ani ya ba su umarni su baya baya baya. Mustakbirina, suna masu girman kai, bihi, game da wato bayanin wannan ayoyi, suna nuna ai lokacin da aka zo ana gaya wa mushirikan Maka, sai suna ce a su za a gaya wa addini, ai su ne masu sadanatul baiti, ai ɗakin Ka'aba masu suke lura da shi, su ne 'ya'yan manya ne na da. An zo da Alƙur'ani ana kiran ku zuwa ga zancen Allah, kuma kun ƙi yadda ku bi, sai kuna ce wai a duba mana a gani, ai Ka'aba ma a hannunku take, ku ne sadanatul baiti, Baitul Haram, wato ai su ne ahali dunan nasi, duk sauran mutane ba su da haƙƙi a kai sai su. Samiran, kuma ku zauna ku ta hira tsubarara, tajirun, kuna magana ta wanda yake ɗuma, wato mutum ya dinga sururu, in ji Hausawa, kana magana ba kan gado, ya ce mun tarar da shi yana sururu. To shine tajirun, kuna wato maganganu marasa kan gado, saboda magana ce a ciki ayi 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 ayi, ba sunan Allah a ciki, ba bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba magana shari'a, kowa gwargwadon irin tasa haukar. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
To Ubangiji wato fa bayyana ta'ala al-asbab allati tahmilu al-kuffara ala ma sabaqa min qawlihi fa kuntum ala aqabikum tankisun. Dalilan da ya sa wato su kafirai suka zamanto duk sanda aka ba da umarni sai su ja da baya. Ya ce ga aiki za a yi nasara, ba za su yi ba. Abinda aka ce kako kuskura ku yi kaza, sai kawai su kunduma su ta yi. To Allah ya ce afalam yadabbarul qawla, Shin alƙur'anin nan ba sa saurarawa ne su ji maganar Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda in an karanta alƙur'anin har mutum ya yadda ya tsaya ya ji, kai ya san zancen Allah ne, ya san kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi ya bushi iska ya zauna ya faɗi wannan magana ba, aiko shi Allah ya yi. Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahumul awwalin, ko kuwa suna iya cewa a tarihi kaf abin da ya zo musu na kiransu zuwa ga kaɗaita Allah da ibada da bayani na bauta Allah, suna cewa ne a'a, abin da ya zo musu ɗin nan wani sabon abu ne wanda yake bai zo wa ubanninsu na farko ba, ba a taɓa yin haka ba, don haka su ba za su yadda ba. Ci gaba.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Wato har ila yau Allah ya sake tambayar su ta hanyar wahayin da yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin Alkur'ani da su da masu halaye irin nasu. Ya ce am lam ya'rifu rasulahum, ko kuma a'a, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nan da Allah ya zaɓe shi ya bashi wannan maɗaukakiyar darajar da a cikin talikai babu kamata, ya zamanto cikamakin annabawa, shugaban manzanni, am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su san manzan nasu ba ne, wanda yake sun san dangin gidansa, sun san tashinsa, sun san haihuwarsa, sun san gyatumunsa, sun san tsabta da kyan halin gidansu da karan kansu, kafin ma a ce Allah ya mar wahayin Alkur'ani suka naɗa masa suna, suna ce Muhammadul Amin, wato Annabi Muhammadu amintacce. Kuma takaddama ta faru tsakaninsu da juna akan mayar da Hajar al-Aswad, aka kusa a harke da yaƙi, suka baiwa Allah zaɓi, suka ce to yanzu tunda an yi kikikaka an rasa inda za a bi, a tsaya ba Allah zaɓi, duk wanda ya ɓullo daga yanzu zuwa nan musashi ya zamanto shine zai mana hukunci. Ikon Allah kawai sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya nufa ya ɓullo. To hada baki aka yi da shi, a zaɓi ne na Allah ya kawo shi. Sannan da aka zo suka ce ai Muhammadu Amin ne ma gashi ya zo, an yi sa'a. To da ya zo ya yi hukuncin ya ce to ba magana faɗa, kowace ƙabila, kowane masu tutiyar da gida kaza kaza ku ba da mutum guda. Ya shimfiɗa mayafi ya ce to a haɗu kowa su ɗaga, ba wanda za a ce ga ƙabila kaza ba a ɗaga da ita ba. Suka ɗaga, suka zo daidai yadda za a ɗaga Hajar al-Aswad, manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗaga da hannunsa maɗaukaki ya sa ya raba gaddama, wanda da an zubar da jini ba iyaka. To duk da haka suna iya cewa su ba su san wannan manzo nasu ba, sai dai son rai kawai. Wato akwai shekarar da aka yi wata batannaka, wai mu ɗauki azumi ba ranar ɗauka azumi ba, mu aje ba ranar ba, muka ce a'a. Sai mu a nan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muka ce to jama'a gashi fa an ga wata, an ga wata, muka aika inda ya dace, komai na ka'ida aka bi, an samu daga gari kaza, daga gu kaza, an kai wa sarkin yanka kaza, an yi bayani kaza, aka haɗa muka kai labari. Ikon Allah sai ya zamanto yadda ka san ka jefa wato curun toka a ruwa ba bayani. Wace a jama'a kun ga wannan harka ta azumi, wallahi umarni ne na Ubangijinmu Allah, ku zo mu ɗauki azumi. Da muka zo aka ɗauki azumi, to a cikin 'yan izala akwai wanda suka kama gabansu. To a masallacinsu sun gani, sai suka ce a tunda su Alhaji Sani ne suka ce sun gani, kawai su ce ba za su yi azumin ba. To akwai wani ana kiransa Muhammadu Wamma Inna a Jingir. To a gurin da suke na masallacin 'yan tsalle-tsallen, sai ya ce to sun san shi ne ladaninsu? Suka ce ya sun sani. Ya ce to shi Ya ce tun da su Alhaji Sanin nan suka ce sun gani, ya ce a garin nan mun san su ko ba mu san su ba, kafin ma canjin aiki ya sa su tashi su koma babban birnin jihar Filato Jos. Ya ce suka ce mun san su. Ya ce tsakaninku da Allah wani abu muka san su da shi wanda suka yaudare mu san da suke nan? Suka ce wallahi ba mu sani ba. Ya ce to ni tun da ni ne ladanin ku, ko kun ga an ga watan har a cikinmu wasu sun gani, kun ce ba za ku ɗauka ba don jin haushinsu. Ya ce to ni zan ɗauka, sai dai in zan daina muku ladancin in daina. Suka ce a wala Muhammadu wamma ina ka ci gaba. Daga ce su dai ba za su yi ba saboda abin nan. Sai ya ce to amma dai kun san mu duk tawayen ma da muke ce muna yi a Izala, in ji shi fa. Ya ce kun san mu ba 'yan tawaye ba ne, mun san gaskiya ko? Ya ce mu 'yan hasada Alhaji Sani da Malam Sa'idu ne. Allah ya ji kansa malam, wato Malam Muhammadu Wamma Inna, Allah ya ji kansa, ya rasu na jin bai kai shekara ba. Kuma na san a wannan duniya ta su ma mutan Jingir din za su ji, za su san lallai haka aka yi. Kuma da bakinsa ya zo yana gaya, ya ce to saboda haka mu ba 'yan tawaye ba ne, mu 'yan hasada su Alhaji Sani ne. Aka yi dariya. To kaga su da Allah ya tambayi mutanen makaɗin nan, ya ce wai am lam ya arifu rasulahu, ko ku su Quraishawa da mutanen Makka ba su san manzon Allah ba ne? In ba su san shi baya aka yi suka ce shine Muhammadul Amin? In ba su san shi baya aka yi gaddama ta sarƙe a tsakaninsu da juna, za a yi kashe-kashe, suka yarda suka ce Allah ka ba mu wanda zai raba mana gaddama. Ya zama sai shine ya bullo, ya zo kuma Allah ya bashi basira da hikimar ya yi. To kaga idan san rai ya ratsa mutum, to shi komai gaskiya to ba zai yarda ba ne. Ya riga ya yanke shawara, don wanda yake shawara zai bata tsakani da Allah. Kana tsaman kana da abin da zaka sa shi ya yarda? To Allah ka kare mu daga bin san rai. Ci gaba.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
To Allah ya ce ka san maganar mai soka akan ƙarya, shi fa baya da wata kalmar da zai kama ka ji ta shekaran jiya ita ya faɗa, jiya ita ya faɗa, yau ita ya faɗa, ya kama can ya sake can, ya kama can ya sake can, ko ba haka suke yi ba? Sai Allah ya sake musu tambaya ya ce am yaquluna bihi jinna, ko suna cewa a'a shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da aljani ne ya bige shi, da haka abin da yake faɗa ba na hankali ba ne, ko haka suke faɗa ne wajen soke-soken nasu? Bal a'a, duk kamacen sake-can da su kafirai suke yi, da wannan magana batta can, ja'ahum bil haqqi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo musu ne da gaskiya, Alqur'ani mai girma in ji Allah, shine ta Allah da ibada da shari'o'i na addinin musulunci. To sai dai wato na Allah su ne kaɗan, mafiya yawa shaidan ya ɗebe su. Sai Allah ya ce aktharuhum lil haqqi karihun, mafiya yawan su in dai game da gaskiya ne to su fa ba sa santa. So in dai da gaskiya ne to su fa ba sa santa. To wanda yake shi bin son rai yake yi, baya son gaskiya, to ai bacecce ne. Kuma wallahi in ba tuba ya ba zai sha wuta a lahira. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah ya nuna shi abin da ɗaran ɗan adam bacecce mai bin son rai yake so da za a bi ta tasa da harka ta watsi. Allah ya ce wala witta ba alhaqu ahwa'ahum, inda wahayin nan da Allah ya na alqur'ani ya saukar ga manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda a ce alqur'ani zai bi soye-soyen zuciyarsu, wato abin da 'yan duniya mushrikai suke so a ce ƙur'ani ya sauka da abin da su ma suke so ɗin, lafasadati samawati wal ardu, wallahi da sammai da ƙasa duk da sun Sun ɓaci, da sun ruguje, wato wa man fihinna, da duk mai rayuwa a cikin sammai da ƙasa, wallahi da son zuciyarsu za a bi, wallahi da sun rushe. Yanzu kun ga ita duniya, Allah a cikin hadisul qudus sai ya ce inna ma hiya a'malukum, iyaka ita duniya ayyukanku ake aunawa. Zaman duniyan nan sai da aiki. Wani aiki mai kyau. Inna Allah la ya'muru bil fashai, Allah baya umarni da mugun aiki sai kyakkyawan aiki. To duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aiki. Wanda ya da kyau a duniya, insha Allah kuma mu ga da kyau a lahira. Allah ya datar da mu. Wanda ya jagwalgwala rayuwarsa ya mugun aiki a duniya, tun duniya har lahira zai ga mugun aikin a ƙwaryar shansa. Allah ya kiyaye mu. To kaga inda a ce abin da ɗan duniya yake so ne za a yi, in ka zo ka samu ɗan duniya suka ce kowa ya karya aiki, kowa karya aiki. Yawa manomi kai ya noma, in ji su misali. Yawa mai jima karya jima, mai noma kayan marmari kai ya noma. Menene sai a ce noma aiki ne, a bar aiki. Masu haƙo fetur kansu haƙa, don mai aiki ne, a bar aiki. A'a, masu rubutu a ofis kowa kar ya je, aka ce mai, aka ce a bar aiki. Masu tuka jirgin sama kansu tuka, don menene suka ce a bar aiki. A'a, wannan magana kuna jinta dai? Magana nan ta adalci ce ko ta sa rai? To Allah ya ce wala witta ba alhaqu ahwa'ahum, inda Allah zai sa ai wahayin alqur'ani ya sauka da ahwa'ahum, abin da san ransu yake so, wala da sun ce a daina aiki, da sun ce a yi luwaɗi, da sun ce a yi maɗigo, da sun ce namiji a auri namiji, da sun ce mace ta bi mace ‘yar uwarta. A wayancan son zuciya ina mai kyau? Kuma da sun ce a yi kidnapping, da sun ce kowa wanda bai noma ba ya tare masu gida ya daki ƙyauren mutum, a ce wane ne? Ce su ne barayi. Ce menene? Ya ce a buɗe ƙofar gidan, ba haka ba duk za su halaka gidan su ɗebe kaya. Menene? San rai. Wala witta ba alhaƙu a hawa ahu, inda alƙur'anin nan mai gaskiya da yana bin soye-soyen zuciyar su, to lafasadati samawati wal ard, wallahi da sammai da ƙasai duk da sun ɓaci, wa man fihina, da masu rayuwa a cikin sammai da ƙasa. Bal atainahum bi dhikrihim, a'a, Allah ba zai saukar da ran wani a cikin alƙur'ani ba. Atainahum, mun zo musu ne cikin alƙur'ani, bi dhikrihim, da abin da zai ɗaga ambatansu. Fi sabilillahi, lokacin da Qurayshawa da mushrikan Maka, mutum zai kama yarsa ya tafi da ita daji, ya haƙa rami ya sa ta, ya binne ta da rai, tana kaɗe gemunsa, zuciyarsa ta bushe, baya jin tausayinta. Da a wannan suka tsaya, da ina ambatan Maka? To da alƙur'ani ya zo da gaskiya ya ce wa izal ma'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat, aka hana mutum ya kar wani haka siddan sai da haƙƙin shari'a, kuma ba shi zai kashe ba sai ya gabatar an yi bincike an gani. To yanzu duk duniyan nan waye bai san da Maka ba? A duk duniyan nan sanda aka tsaya ana bin abin da alƙur'anin nan ya zo da shi, ƙasar Maka ana fashi? Akwai giya a ƙasar lokacin da aka tsaya ana bin alƙur'ani ɗin? To kaga sai ya zama ɗaukakar darajar dukkan Balarabe a ko'ina a duniya. Ba don alƙur'ani ba da ba su samu ɗaukakar da suka samu ba. Don Allah da ya aiko alƙur'ani ya ce bal atainahum bi dhikrihim, a'a, mun zo musu ne da abin da zai ɗaga darajar su, shine alƙur'ani mai girma. Fahum an dhikrihim mu'ridun, sai gashi kuma su a game da abin da yake ɗaga darajar nasu ne suke bijirewa, suna kama abin da ba alƙur'anin ba, su ba alƙur'ani, su kama abin da zai rushe musu wato darajarsu, su bar abin da zai ɗaukaka darajarsu. Allah ya kiyaye. Ci gaba.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Alkur'ani daga Allah yana wa'azi, suna zagin sa, yana ɗora su ala siratin lahil mustaqim, suna masharri, yana musu alheri. Aka yi ta wannan aiki, ba cewa yake yi kowa yake so a bashi kalmar shahada, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, sai an yi jinga da shi ya biya haraji ba. Ai ba haka Annabi ya zo ya ce a yi ba. To amma gashi suna bijirewa. Allah ya ce am tas'aluhum kharjan, ko tambayar su kai wani haraji su biya kaza tukuna kafin a ba su kalmar shahada? Fa kharaju rabbika khair. A'a, ka karantar da Alqur'anin nan, kai wa'azin nan, Allah ya baka lada ninkin ba ninkin. Wanda ya gane ma ya aiki mai kyau, in ya a bashi ladan a baka. Don haka ba mai samun lada kamar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To wannan ladan wa'azin naka dan Allah, dan gidan gobe lahira, khairun, shine mafi alheri da yanka harajin. Wa huwa khairur raziqin. Kuma tun a wannan duniya ai Allah shine mafificin mai arzutawa. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi lokacin da zai kusa wata guda ba a ɗora tukunya a gidansa da kayan jin daɗi ba, sai asuwa daini, yawa baƙin ruwa da dabino suke ci. Amma kuma Allah da yake khairur raziqin, bayan an je yaƙin Hunaini, Allah sai da ya mayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya ba wanda ya kai shi kuma wadata, kuma ba mai kyautarsa. Wanda ba bai riga ya musulunta ba ya zo ya ga tarin dukiyar da Allah ya ba wato musulmi a ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya, kasan kafiri da son kuɗi, ya tsaya yana kallon kawai tarin abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko kana so ne? Ya ce yana so. Ya ce ku bashi raƙumi 100. Bai fa musulunta ba lokacin shi wannan kafirin. Aka ba shi raƙuma 100, ya ga ikon Allah, kyautar da bai taɓa gani ba, bai taɓa ajin an yi ta ba. Ya zuba ido kawai ce, Annabi ya ce masa ko kana so a ƙara maka? Ya ce yana so. Ya ce ku ƙara ma 100. Aka ƙara ma 100. Ya tsaya kawai kawai ina kallon ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya ce kwai ma ƙari. Ya ce ayi. Ya ce ku ƙara ma 100. Aka ƙara masa 100. Ya ce ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu annaka rasulullahi. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma tabbas kai manzan Allah ne. In ba manzan Allah ba, ba wanda zai iya wannan kyautar ga wanda bai riga ma ya musulunta ba. Ya zama sanadin ciyar da wannan dukiyar ya musulunta. To kaga Allah shine khairur raziqin tun daga duniya din ma. Ci gaba.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Kuma Allah ya faɗi aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, ba ɗora wa mutane haraji ne ya ce dole sai ya ba su abin da ba za su iya yi ba, ya ce dole sai sun bashi, a zuwa ta kisan mutane akan kuɗi. Annabi bai zo da wancan ba. Allah ya ce wa'in naka lallai tabbas kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tad'uhum, wallahi kana kiransu ne ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar zuwa aljanna, shine addinin musulunci. Ci gaba.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
To wannan hanya ta addinin musulunci fa, wato a bace ga ta nan ƙarara a sauƙaƙe: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Buniyal islamu ala khams: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. Aikin shikan musulunci kenan guda nawa? Biyar. Sanadin musulmi da ya yarda la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba zai fafari mace ya kama ta ya ce ta zama tasa ba, sai ya yi aure da tsari irin na musulunci. Yawa, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl. Kaga a ka'idar musulunci musulmi zai aure, sannan musulmi baya cin kuɗin riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Allah ya halatta albai a ciniki, saye da sayarwa. Saboda haka duk sanda muka zo irin wannan gabar, sai na sake kira wato ga shugabanninmu na ƙasashen musulmi, kai hada wanda ba musulmi ba, don Allah, wanda dai ya tashi ce zai je rumfarsa ya saya ya sayar ya ci riba, don Allah ka a hana shi. Halal ne ciniki, sata haram ce, halal ne noma, kidnapping haram ne, yawa halal ne aure, karuwanci haram. Da Allah ka a hana halal a ba haram tana watayawa. Don Allah bai yadda a yi haka ba. Manzo Allah kuma ya yi kira zuwa ga wannan hanya miƙaƙƙiya zuwa aljanna, hanyar musulunci. Sai dai kuma wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, kuma lalle waɗanda ba sa imani da lahira suke ganin duk ɓarnar da suka yi suka tara abin duniya sun ci kenan a banza, ba su ɗauka za a je a tashi alkiyama ba. Mala Aliyu Sange muke hira da shi jiya, ya faɗi inda wani ya tsallake rijiya da baya a can wajen gwari muku rogo, su uku sun fito lokacin ba a riga an garkame ƙasa ba, ina tsammani za su taho, shikenan sai kawai ga su suna jiran mota, suka samu wata ko ƙaramin mota ce, ashe ta farauta ce, ba su sani ba. Ziye in suka wuce suka dawo, ina za ku? Suka ce Jos. Ku shigo, ku zo ku to. Sai wani ya ce kai, ni fa ban yarda da motar nan ba. A cikin su ukun na ya ce ni ba zan shiga wannan motar ba. Ɗaya ma ya bi ta tasa ya ce shi ma ba zai shiga ba. Sai ce wannan ɗaya ya ce wannan mota mai kyalli me yasa ba zai shiga ba? Sai ya shiga. Da ya shiga suka kama tafiya, sai ga sun kwance wata ko 'yan leda ne suna ciro nama suna ci. Sai suna ci, bai ce musu ba, su ce masa. Sai mai cin naman ya ce masa kar ya ga bai bashi naman nan ba, ya ce ya san ba zai ci ba. Ya ce saboda me? Ya ce naman mutum ne. Yana jin wannan shi dai kuma ba sauran magana, ya shiru. Ya yi shiru bai ƙara ce kanzil ba. Suna cin naman su, ina zaune tare da su a mota ana raraka mata wuta, sun danne totur. Cikin sana ƙugi. Da aka yi wani guri sai ce su dala ina so su tsaya don Allah zai yi fitsari. Sai suka madariya suka ce ai ka riga ka shigo wannan motar, magana fitar ka ai babu, ba Jos ka ce za ka ba? Ya ce eh Jos za shi. Ya ce to an kaga an sauke ka sai a Jos. Suka ce ka yi sa'a, kai ba dan kai aka tsaya ba, a ku ukun nan ai akwai wani wanda yake ya cika ya yi malolo. Suka ce ai da sun gan shi shi bijimi ne, suna son su ɗauko shi ne su ci. Ya ce to amma kai wannan ramame mai za su yi da naman ka? Ya ce sun je da kai Jos za su sauke ka kawai, ka riga duk ka rame, wuyar duniya ta ishe ka, me za a samu? Suka ce su ba za su ci namansa ba. Aka zo marabar da tsaron za a yi kwana, sai ce shi nan yake sai ya sauka zai wajen Barikin Ladi. Suka sauke shi, sai suka jefa mata 50,000, suka ce ɗauki ka tafi. Zi'in suka tashi a guje. To malam, irin wannan masifa ta duniya, kai yanzu wannan mai cin naman mutum ka zo don ya kulle ka ya ji tausayinka? Shi bai kima a ce an daddatsa ka ana soyawa ba. To Allah ka mana tsari, Allah ka kiyaye mana bushewa zuciya, Allah ka buɗe mana wato haramaini, Allah ka buɗe mana masallatanmu, Allah ka buɗe mana gidajenmu, Allah ka buɗe mana hanya zuwa gonakinmu, Allah ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu ka sa musu tausayinmu. Allah soyayyar da muke musu muka zaɓe su, Ubangiji Allah ka sa su riƙa tunawa. Allah ka taimake mu kada mu yamutsa ƙasarmu. Allah ka sa mu yi nutsuwa mu yi haƙuri. Ubangiji ka sa mu ga ƙarshen wannan al'amari lami lafiya. To a gaba madaukakin sarki ya ce wato a su allazina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su yi imanin za in bayan mutuwa za a tashi alkiyama ba. Ahab, duk magana da ka gaya musu da hanya Allah mai kakkiya zuwa aljanna, to su fa Anis sirati lanakibun, dangane da wato hanyar nan miƙaƙƙiya ta zuwa aljanna, su lanakibun bauɗe mata suke su faɗa wani guri. Kullum man aka ta'a tariqa dalla qawla, aka ce qalla aw jalla. Allah kai mana tsari. Ci gaba.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
To ya kaga Ubangiji ya nuna duk wanda aka man wa'azi ya ƙi, to Allah yana marar azaba ta gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah ko ya dawo. To Allah ya nuna in fa mutum ba shi da rabo, ko da an masa hannunka mai sanda, Allah ya ce walau rahimnahum, inda mun tausaya musu, mun wato mun yi musu tausayi, wa kashafna ma bihim min dur, muka yaye musu abin da yake tare da su na daga cuta ta fari. Don lokacin nan Allah ya kawo fari wato a ƙasar Maka saboda mugun halinsu, yadda suka shafe shekara 7 ba ruwa. Kusan ita masifa duk in ka ganta to ka kuka da kanka. Shi yasa nake ja jama'a mu ta istighfari, mu ce Allah mun tuba, wannan masifa laifinmu ne. Yawwa, zamani yayi nisa, mutane sun lalace. Kuma ko makwabtaka kai da wanda gobara ta kama gidansa, da ƙyar za a gama ba hayakinta a gidanka kai. Saboda haka ko ba kai ne kai ba, in wani ya rikito sai ka sha wuya kai ma. Saboda haka jama'a mu ta istighfari, mu roƙi Allah gafara, mu karanta Alƙur'ani, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi ta addu'a, mu yi tawali'u da ladabi ga Allah, mu ikirari, mu ce Allah mun yi laifi, mun tuba, Allah ka buɗe mana ƙofa, Allah ka buɗe mana masallatan, Allah ka buɗe mana haramun Maka da Madina, Allah ka buɗe mana zuciyoyin shugabanninmu, ka sa masu imanin ciki su rinjaya. In Allah ya da sai ka ga Allah ya fitar da mu. Ba wani maganar zage-zage, zanga-zanga, kar ka je ka yi tsalle ka faɗa kuma gun da ya fi wannan wuya. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce walau rahimnahum, inda mun tausaya musu, wa kashafna ma bihim min dur, muka yaye musu abin da suke ciki na masifar. Aha, inda ya kafiri ne wanda ya riga ya yi zurfi, lalaju wallahi da sun sake lima fi ɗuguyani cikin wuce iyakarsu na ɓata, ya amahuna suna ta ɗimuwa. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah ya nuna a dubo tarihi a ga halin mutane. Wallahi idan aka kama mutane da wata wahalar, kai sai ka ce idan Allah ya ji tausayi ya yaye ta, ba za su koma ba. To kar mu je ma ko ina. Yanzu fi sabilillahi mu jihar Filato da aka shekara wajen 16 ana kashe mana jama'a, ana cutar mu, wace wahala ce ba mu sha ba nan? Ya kaga masifar da Barna take ciki da Yobe, dubi Zamfara. To idan aka yaye abin, Ubangiji ya ba da wata azaba ta gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. To inda so samu ne, idan zaman lafiya ya fara dawowa kuma sai a taru duk a tuba, kowa ya gyara halinsa. Amma yaya ka gani wa'yansu wallahi in suka fara ganin zaman lafiya sai su ce ga wani tsafi can sun gano shi, a riƙa ɗauka Alkur'ani a jefa a masai. Sai su ce a dinga yin farfesu da jinjiri da jinjinniya. Sai a sace almajirai, a samu gida ƙoƙuna na almajirai da sandunan makafi wajen guda 1000 an cinye su. To tuba kenan. To kaga ko an tausaya musu an yayi, Allah ya ce lalajo za su lumma cikin laifin, ya mahuna suna ta ɗemuwa, kai ka ce ba su aka yi wa wancan ba. To in ba su fasa ba, Allah mai cikakken iko ne zai basu, za su iya ba Allah tsoro ne? Allah a gaba ya ce wala qad akhadnahum bil azabi, wallahi mun riƙe su da azaba ta yunwa, muka sa suka wahala ko sa tuba su dawo su amsa kiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu. Amma har haka fa famastakanu li rabbihim, ba su tawali'u ga Allah ba, ba su ce Allah mun tuba, mun yi ladabi, mun koma.
Mun riƙe tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji ba. Wallahi sai su ce kan ma ai sallar, kuma su ce ka ai aure, su ce an sace wasu wani 'ya'yansu, su ce a ku kama iyayen da aka sace wa 'ya'ya ku ɗaure, wanda ya sata fa suka shiru a kai. Da Allah wannan hukunci yayi? Don ka ji mutum ya zo ya ce an sace maka ɗa amma a ɗaure ka, wai laifinka ne. To kaga lalaju fi ɗuguyanihim ya amahun kenan. Hatta iza fatahna alaihim baba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Allah ya nuna cewa idan muka yi musu azabar gargaɗi suka ƙiyadda, muka nuna musu ga wahalar da kuka shiga baya fa, ku dawo ga Allah a yaye muku, suka ƙiyadda, to za su yi, za su yi, za su yi, hatta iza fatana alaihim baban za azabin shadidin. Ai ƙofofin azaba a gurin Allah, ai shi ya san iyakarsu. Ya ce to sai su kai ga lokacin iza fatana alaihim, muka buɗo a kansu baban wata ƙofar kuma za azabin shadidin, ma'abuci azaba mai tsanani fiye da waccan ɗin, suka fara mutuwa. A ce profesa kaza sun mutu rana kaza, dokta wane da wata wane yunwa ta kashe su da gumi, kaza da kaza, zindiri kaza kaza, ango da amarya sun mutu. Kaga baban za azabin shadidin ko? To idahum fihi mublisun, sai kaga birane birane an kulle su, mublisuna sun yi zugum, ba mai ce kala, ba mai ce kala. Ya ce muka buɗe musu wata ƙofar mu abociya azaba mai tsanani wadda take ɗibansu suna mutuwa. To idahum fihi mublisun, sai gashi sun yi zugum kus. Komai yawan malumansu, komai yawan masu kuɗinsu, komai yawan 'yan siyasarsu, sai a riƙa ce a risa sun daɗa risa, ba mai ce ƙala. Idahum fihi mublisun. Allah ka mana tsari, Allah ka ƙwace mu, Allah mun yi laifi ka ƙwace mu, mun tuba, ci gaba.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Kowa ya san Allah. ‘Yan communist, ‘yan wane free thinkers, duk ƙarya suke, sun san Allah. Allah wa huwa allazi shine wanda an sha'ala lakumus sam'a, ya ƙirƙira muku ji. To professor waye ya maka kunne kake ji da shi? Wallahi kowa ya san sai dai Allah ne zai ba mutum ji. Shine ya ƙirƙira muku ji, wal absara, Allah shi ya sa muku gani. Sai ka ga mutum ɗan dangi ya makance, ya ce ai 'ya'yansa doktoci guda 20. To wa zai zo da sabon ido? To wal absara, Allah shine ya baku gani. Wal af'idata, Allah shi ya baku zuciyar da za ku iya tunani. Wani ga kwandaleliyar zuciya a gaban kirjinsa amma ba tunani. Da tunani mutum ya ci naman mutum, da tunani mutum ya je ya yi wa ɗansa ko ‘yarsa fyaɗe, wanne ne ba sa yi? Allah kiyaye mu. To shine ya sanya muku kuma tunani. Allah ya ce ƙalilan ma tadhakkarun tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke wa Allah godiya. Duk wannan abin da ya baka sai mutane sai su rufe idansu kaman ba a musu ba. A ce a zo a yi sallah, sai ce kai a rufe masallaci. A zo a yi azumi, sai ce in ma ba a yi ba da ana yi ba. Allah ya kiyaye mu. Wai ai wa Allah godiyar sai ya zama wai ba za a yi ba. Kalilan ma, kaɗan ne ƙwarai, tashkuruna kuke wa Allah shukura. Allah ka samu a cikin 'yan kaɗan ɗin masu yi, ka karɓa mana ka yafe mu. Ci gaba.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Allah sai tuna wa kowane ɗan adam tarihinsa. Ɗan ana ce ɗan Adamu, ɗan Adamu, ai babanmu na farko shine Adam ɗin. To shi Adam ɗin ai da ƙasa Allah ya halicce shi. To Allah wa huwa allazi menene? Zara'akum fil ardi. Allah shine ya halitta ku fil ardi cikin ƙasa. Babanmu na farko da ƙasa Allah ya halitta shi.
Wa ilaihi tuhsharun. Bayan kun yi da gwainiya bayan ƙasa, kwanan kowa ya ƙare, Allah ya karɓe shi, an binne shi, ko ya faɗa kifi ya haɗiye shi, ko gobara ta cinye shi, ko ya kangare dabbobi sun yi farautarsa. Duk da haka ranar tashi alkiyama Allah shi yake tattaro ku ya mayar da ku zuwa rayuwa. Ci gaba.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
To, mara yadda da Allah duk jahilai ba kamarsa. Madadin ma ku kira shi jahili, ku ce makazgi. Allah ya ce wa huwa allazi, Allah shine wanda yuhyi yake rayarwa, wato ya busawa wanda yake so ya rayu rai, wa yumit, Allah shi yake kashewa ya karɓi ran mai ran. Tunda dama lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhadha. Da abin da Allah ya bayar na ran nasa ne dama, in ya zo ya karɓa kuma dama nasa ne. Wala ikhtilaful layli wan nahar, Allah shine da saɓawar tafiyar dare da rana. Kamar awa 3 da suka wuce ai muna cikin rana, yanzu fa to profesa waye ya kawo rana? Yawa manyan baharul ilmi waye da waye suka haɗu suka yi dare? To wallahi Allah ne yake jujjuya tafiyar dare da tafiyar rana. Mai rabo ya saurara mu ƙara imani. Afala taqilun, duk wannan wa'azin ko shin ba za ku hankalta ba? Haukacewa kuka yi ne? Allah ka ƙara mana hankali, ka nesanta mu daga rashin hankali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin.
النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.